Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Zinatu. Wallafar Queen Mimi. Ni Hafsat Idris Mai Gwanjo nake karanto muku. Bayan kwana 2, yau ta kama Talata. Yau su Zina suke shirin tafiya Birji. Wajen ƙarfe 12 Dadi ya yi musu shatar mota suka loda kayansu. Mom, Zina, Sadi, Sadiq da Fati suka ɗuru a mota, sai wajen 4 suka je ƙauye. Zina ta yi mamakin ganin yara na bin motarsu. A ƙofar gidan Gwaggo suka tsaya, firfitowa suka yi aka aje musu kayansu. Da gudu wani saurayi ya zo ya kinkimi kayan, Mom ta kalle shi, kar dai a ce Yahaya ne. Dariya ya yi ya sunkuyar da kai, eh ni ne. Haka ya loda kayan ya shige ciki da su, su Zee suka rufa mai baya. Gwaggo da ke kankarar goro ta ɗago kai, Yahaya ina za ka da kayan nan? Ɗagowa ya ce, mutan birni ne fa. Daidai lokacin su Mom suka shigo. Gwaggo ta yi murna da ganin su. Abinci aka zubo musu suka ci, Gwaggo na tsokanar Zina suna dariya. Da yamma, amarya ta je gun Gwaggo suna zaune ana ta hira, su Zee ana ɓarar gyaɗa. Haule ta shigo, Gwaggo na ganin ta ce, yauwa Zina, ga amaryan nan kin ce ba ki san ta ba. Buɗe baki ta yi, kai Gwaggo, yanzu wannan 'yar ficiciyar yarinyar za a aurar? Gwaggo ta ce, kin ci gidanku Zee, yanzu wannan zabgegiyar kina ganin ta haka shekarar ta 13, kuma an aurar da 11 ma a ƙauyenmu na Birji. Dan ke kin gansa me kamar ki a Birji har da masu 'ya'ya. Zee ta sa dariya, kai Gwaggo shekara ta fa 16 a ce na yi girma? To ai ƙauye da birni ba ɗaya ba. Haule da ta zauna ta gaida su. Gwaggo ta ce Haule ta ja Zee su je inda 'yan mata suke. Tashi ta yi suka tafi sai kallon Haule take da mamaki. Haka suka shiga gidan da 'yan mata suke. Zina ta gansu duk ba za su wuce sa'annin Haulen ba, sai wasu guda uku kamar Zee ɗin da alama da aurensu. Haka Zee ta zauna sai yatsuna take ita ga wayayyiya 'yar birni. Wayarta ta ɗauko sai daddannawa take, sai juyowa suke suna kallonta don ta ba su sha'awa. Sai waƙe-waƙensu suke. Ganin ta gaji da zaman gun, ta fita ta yi hanyar gidan Gwaggo. Sai kallonta samarin ƙauye suke. Ƙarfe 8 na dare, suna zaune birjik a tsakar gida ana ta hira. Yaro ya yi sallama, wai baƙuwar 'yar birni ta zo. Gwaggo ta ce in ji wa? Ya ce in ji Muntari. Kai ka ce tana zuwa. Ke Zina kin yi goshi, daga zuwa an fara sallama, tashi ki je. Zina ta kalli Mom ta gyara zama. Gaskiya ni Gwaggo ba za ni ba. Don ƙaniyarki ki tashi ki je. Ganin tana ta magana ya sa Zina ta ɗau mayafinta ta yi ƙwafa. Wallahi zai gane kuransa ne, bai san wace ce Zina ba. Sai ƙunƙuni take, haka ta fita. Fitar Zee, Muntari ya washe haƙora ya gyara tsayuwa. Lallai na yarda da maganar Tsirha da ya ce wata tsaleliya ta zo daga birni. Kuma gyara tsayuwa ya ce, wato ni nan kin ga yadda matan Birji ke so na za ki yi mamaki. To amma tashi ɗaya na ganki na yaba Allah kuwa. Zee ta harare shi, ka gama? Ni zan koma. Ganin Zee za ta koma ya sha gabanta ya miƙa mata leda, ga wannan. Tsiren ɗan kurma ne na sayo miki, duk ƙauyen Birji babu tsiren da ya kai shi. Nan kuma ƙwai dafaffe ne na zabi. Sanin ku 'yan birni ba kwa rabo da son kayan daɗi. Hararsa ta yi ta shige gida, ko zama ba ta yi ba wani yaro ya shigo da leda ya miƙa, wai ga shi na baƙuwar birni ne. Gwaggo ta amshe ta buɗe, lallai Zee kin ga abin da nake faɗa ko? Ƙwan kawai Zee ta ci. Washegari aka fara gudanar da biki da yamma aka sa amarya a lalle. Da yamma Zina an ci kwalliya wajen biki ta tafi. Zina sai yanga take, samarin ƙauye sai kallonta suke. Daidai za ta shiga gidan ta tarar da wani saurayi da wata yarinya suna zance.
Ido ya ƙura wa Zina, yarinyar ta ce, "Tsalha, me kake kallo?" Yarinya ta bi Zina da ido, "Don ka ga 'yar birni shi ne za ka share ni? Ke Bintalo, yi min shiru, wa ya ƙi kyau?" Gudu ta falfala tana kuka. Da yake inda ake sa lallen irin gidan gandun nan ne mai babban soro. Zee tsaye a soro tana gyara wa Fati ɗankwali. Shigowar yarinyar ya sa ta tsaya. "Baƙuwar birni, wallahi baki isa ki ƙwace min saurayi ba." Zina dariya ta sa yadda ta ga tsigigiyar yarinya na tsalle tana faɗa. "Ke bar nan ko na kwaɗe ki, ni sa'ar ki ce?" Yarinyar ta ce, "Ko don kin ga kin sa kaya masu kyau, wallahi Tsalha nawa ne." Mari Zee ta kai mata. Yarinyar ta dafa gun, "Wallahi ba zan yarda ba." Haladu da ke shiga ya ce, "Ke Bintalo, dama ba ki da kunya, bar nan ko na mauje ki." Haka ta tafi, Zee ta yi tsaki ta shige ciki. Ƙarfe 8 na dare, su Mam suna tsakar gida sai hirar biki suke. Wani yaro ya zo, wai baƙuwa ta zo. Zee ta tashi ta ɗau mayafi. Ganinsu ta yi su biyu a tsaye, kowanne ya juya wa ɗan uwansa baya. Sai da ta tsaya ta sha dariya sannan ta kunna torchlight. Take suka waigo, kowanne ya taho. Ta ce, "Tare kuke ne?" Suka ce a'a. Ɗayan ya koma baya. Ɗayan ya matso, "Wato sunana Haladu, na san za ki gane ni." Ta ce, "Eh, dama gani ne duk ƙauyen nan tun zuwanki kika haskaka. To shi ne na ga ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, na taho, yanzu dai ki bani izini na turo." Dariya Zee ta yi, daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi. Dariya ya yana kaɗa ƙurar ƙafarsa. "Ai ke ɗin ta daban ce. To na sallame ka, ka ga wani yana jira." Fita yayi yana washe baki. Haka ɗayan shi ma ya matso ya washe baki. "Zinaru?" Zee ta ce, "Ba sunana Zinaru ba." Ya ce, "To ni dai sunana Tsalha. Kai ba kai ne saurayin Bintalo ba?" "Kai kai, ni me zan da Bintalo, kullum jikinta ƙura, ai yanzu sai ke." Tsalha, "To ai ni ka ga tafiya zan." Dariya yayi, "Ai zan biyo ki garinku." "To Tsalha, na gode." Sallama suka yi ta shige ciki. Dariya take ta yi tana ba wa Mam labari. Suna dariya wasu yara su biyu suka shigo, ɗaya ɗauke da ƙwarya, ɗaya ɗauke da goro da ƙuli-ƙuli. Mai ƙwarya ya ce, "Wai gashi nono ne in ji Tsalha." Ɗayan mai goro ya ce, "Gashi in ji Haladu a bawa Zinaru." Dariya Zee ta sa ta sallame su. Bayan kwana 3, an gama biki an kai amarya gidanta da ke nan Birji. Su Zina na ta shiri za su tafi. Lokacin 6 daidai na yamma. Zina ta fita gari yawatawa. Muntari, Tsalha da Haladu na tsaye a bakin bishiya suna hira. Ga mai rake a gefe yana sayarwa. Daga can nesa Tsalha ya taso. "A 'yar gayu, ina zuwa haka?" Ta buɗe baki za ta yi magana, Haladu da Muntari suka zo suka tsaya. Kowa yana so Zee ta kula shi. Ganin ta ɗauko waya tana dubawa, Muntari ya kama kwalar Tsalha. "Wacce nake so za ka zo gunta?" Haladu ma ya ce, "Au, wai duk santa kuke ne?" Take suka hau faɗa sai kumfar baki suke. Zee kam juyawa ta yi ta gaba tana dariya da mamakin su. Tuɓe riguna suka yi suna ta dakuwa, sai da wasu dattijai suka raba su suka tambayi ba'asi nan kowa ya faɗa. "To ban da abunku, yarinyar da ba nan take ba, daga zuwa sai ku hau shirme bayan tafiya za ta yi." Haka kowa ya sa rigarsa ya yi gaba, Zee kam tafiya gida ta tana ba su labari. Washe gari, Zina suna ta shirin tafiya wajen ƙarfe 10 aka yo musu shatar mota. Sun fito za su tafi sai ga Muntari da Haladu sun zo kowanne da manyan ƙwarya cike da ƙwan zabi. Direwa suka yi, Muntari ya ce, "Zinaru, ga tsaraba nan," haka ma Haladu. Godiya ta yi musu, nan Gwaggo ta ɗau ƙwarya ɗaya, aka shiga da ɗaya. Zee ɗaga musu hannu tai sun yi cirko-cirko kamar za su yi kuka. Sai suka ba wa Zee tausayi. Mota ta ja, ta ga 'yan matan su Muntari na tsalle suna murna kan ta tafi, dama duk sun juya musu baya. Haka suka tafi, sun kusa zuwa tasha Tsalha ya kwaso a guje. Zee ta ce da direba ya tsaya. Tsalha ya ƙaraso yana haki.
Zinaru, ban san za ki tafi ba. Ya ɗaga hannu ya ce, wayyo ni. Mom ta yi dariya, Zee ta ce, haƙuri za ka yi Tsalha, tafiya za mu. Kaji masu rai guda biyar ya miƙo, gashi tsaraba ba yawa, don Allah Zinari ki ban kwatancen gidanku.
Direba ne ya karɓi kajin ya sa a bayan mota. Nan Zina ta ce, Jigawa Dutse shi ne garinmu. To Zinari na gode wallahi zan zo. Ya washe baki suka yi sallama ya tafi. Mom ta ce, ni Zina wai ina kika samo waɗannan mutanen ne? Zee ta ce, wallahi Mom tun zuwa na garin suka nace. Kawai dai don ba kyau wulaƙanta mutum ne. Mom kin san ni ba son zance nake ba amma wallahi dariya suke ban. Mom ta ce, to ai gwanda da aka rabu lafiya. Haka mota ta tafi suka ɗau hanyar Jigawa Dutse.
Bayan wata 3, Haidar ya dawo daga tafiyarsa, inda bayan dawowarsa ba da daɗewa ba Mami ta zaunar da shi. Duk wani business nasu da take sawa ana juyawa ta bashi, sannan kamfani ma ya koma hannunsa shi ke juyawa. Yau da ta kama ranar Saturday, Zina ce sanye da dogon hijabinta tana tafiya. Ta shawo kwanar gidansu ta ga motar Haidar, nan ƙirjinta ya ba da dam. Tun daga nesa ya gano ta yana cikin motarsa yana danna waya. Murmushi ya kalli gefen windonsa dab da shi ta ƙaraso ta ɗan saki murmushi. Buɗe murfin motar yayi ya fito. Sunkuyar da kai tai ta ɗan juya ta kalli hanya a tsorace. Kallon ta yayi ya ce, to ko har yanzu kina jin kunya a ganki kina zance? Hararsa ta yi ta kau da kai. Daga can nesa ta gano Anisa na tahowa. Ai da gudu ta yi cikin gida. Dariya ya sa ya jingina da jikin motarsa. Da sallama ta shiga. Mom na wasa da tsifa, ke kuma kamar an jeho ki? Mom wallahi Anisa ce take tahowa ban so ta ganni Haidar ne ya zo. Tsaki Mom ta sa, ni kam na ga ran da za ki daina wannan abin. Zauna kar ki fita, ki ga idan ita Anisa ce za ta saurare ki ma. Shigowar Anisa da sallama Mom ta tsaida maganar. Gaida ita ta yi nan Mom ta ƙwala wa Zee kira. Fitowa ta yi da hijab Anisa ta ce, Mantau kuɗinki kika manta. Miƙa mata ta yi ta karɓa. Ciki tai za ta koma Anisa ta jawo ta, Allah sai kin raka ni. Zee ta ce, ke naƙi. To kin karɓa kuɗi kuma ba za ki zo ki raka ni ba? Kallonta ta yi ta ce, nan da nan sai na raka ki? Ganin Mom na hararta ya sa ta tafi raka ta. Haidar na tsaye suka fito, Zee ko kallonsa ba ta yi ba, ta ɗan taka ma Anisa. Dafa kafaɗar Zee Anisa ta yi, Zee kin san me? Wallahi wancan saurayin ina son namiji irinsa. Allah da zai ce yana so na zan amsa. Wani kallo Zee ta aika wa Anisa ta taɓa baki. Zee ta ce, ai na rako ki sai ki gaba. Dariya Ani ta sa ta juya. Zee kam kishi ne ya turnuƙe ta saboda haushi. Da ta zo sai da ta harari Haidar, murmushi yayi ya sha gabanta. Sarauniyar mata, da alama yau na yi laifi ko? Eh kawai ta ce ta juya ciki. Ba yanda ya iya haka ya tuƙa motarsa ya tafi. Shigarta Mom ta dakatar da ita. Zauna nan Zina. Wai me yasa ne kike abu tamkar bagidajiya mara wayau? Sai ka ce 'yar ƙauye? Me dan an ganki kina zance? To dai ki gyara, a bari dai ya huce shi ke kawo da rabon wani. Duk da na san hakan da kike shi ne daidai. Kar ki saki jiki gara ki rinƙa kamewa. To amma kin san dai dole ku fahimci juna, kuma nan ce hanyar fahimtar. Kuma na ga abin naki kamar da wulaƙanci a ciki. Ni fa Mom na tsani zance. Kawai a ce ya daina zuwa sai na gama secondary school, kin ga saura shekara ɗaya fa. Mom ta ce, sannu, to yanzu muke so, don haka kar na ƙara jin bakinki. Wai baki san Allah ke tsara wa bawansa rayuwa ba? To ke yanzu Allah ya tsara miki in ban da abinki zamanin nan yanda 'yan mata ke neman miji ido rufe? Ke da Allah ya ba wa kuma kike shirme? Rairai in ya bugo waya kuke da shi, har da su dariya.
Amma duk ran da ya ce zai zo tun safe za ki hau kumbura. Ni wallahi har mamaki kike ban. Da wajen faɗa ne da fushi kin fi kowa, amma mutum na son ki kina shashshare shi. Nan nan wancan satin da ya zo, saboda ganin Sagir kika ƙi fita, haka ya gaji ya tafi. Kanki farau? To in ba a fahimci juna ba ta ya za ku tantance halin juna? Mom, ki yi haƙuri na daina. Ato ki ma ci gaba. Idan wani abin yake miki ai sai ki faɗa. Ni mom ba abin da yake min. To daga yau kar na ƙara jin haka. Idan ya zo ku gaisa ku yi zance yanda addini ya tsara. Tun da dai ba yi miki shiriritar soyayya yake ba irin ta Turawa. Jiki a saɓule ta tashi ta shige cikin ɗaki. Haidar da ke fakin motarsa a wajen aje motoci ya fito. Husna ya gani da sauri ta zo ta rungume shi. Ya Haidar, welcome. Me ya dawo da ke gida Husi? Ya Haidar akwai labari, zo mu je ciki na baka don wallahi ba zan koma ba. Dariya ya sa langwai kawai. Saura shekara ɗaya ki gama amma kin kwaso jiki kin dawo gida. Maminsu da ke zaune kan kujera ta ce, yauwa Haidar, dama kai nake jira. Ka ga yarinyar nan wai don wata ta tada aljanu to a ranar ba su yi bacci ba. Shi ne cikin dare ta zo kan Husu ta tsaya. Ganin haka ya sa ta yi ihu. Shi ne sai ga 'yan ajinsu suka tashi suka hau dukanta. Ita kuma da yake ba ƙarfinta ba ne na aljanu ne ya sa ta yi musu duka har ta yi wa wasu targaɗe. Wai shi ne aka ba su suspension na sati ɗaya. Ga ta nan wai ba za ta koma ba. Wallahi mami da gaske nake, aje a tambayo a school ɗin. Yauwa kuma ga matsalar gardi da yake haurowa, ni kam ba zan koma ba, kawai a kai ni wata school ɗin na ƙarasa aji 5 da 6 na a can. Haidar ya ce, in ma ƙarya kike yi to ya za a yi? Gwanda ma ki daina boarding ɗin ki dawo dai, kin ga mami ma ta ji daɗi. Mom ta kalli Haidar, to hakan yayi kyau. Wai ni ya zancen yarinyar da kai min? Sosa ƙeya yayi. Zina tana nan wallahi. So nake manya su shiga ciki. To wai ni kamar wa take ne? Mom ba za ta wuce kamar Husu ba. Mom ta ce ayya, to a hakan manyan za su shiga ciki. In ya so sai a bari sai ta gama sakandare a yi bikin. Don so nake kai auren hankalinka ya fi kwanciya. Tashi ya ɗan juya yana murmushi. Husu ta ce, yaya bari na zo na ga hotonta ko mai kyau ce. Ɗan tsalle kamar mai waƙa, Mom ta yi dariya. Na ga dai ran da za ka daina wannan tsallen. Duk yayin da abu ya yi ma daɗi. Fita ya yi side ɗin shi, yana ƙoƙarin kiran Zee. To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Zinatu. Ni Hafsat nake karanto muku. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan littafi. Na gode.